أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Laraba, wanda yake 1 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam na da shekara 1447, inda muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq Sharaɗa Fegi don gabatar da tarjamar tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka fara shekara ta uku kenan ko? Kuma salon karatunmu zai ci gaba kamar yadda aka fara, na cewar mun faro ne daga Nasi, saboda duba da yanayin su ne surorin da aka fi yawan ta'amali da su, kuma su ne surorin da musamman ɗalibai suke fara koya yayin da suka fara karatun Alƙur'ani mai girma. Mun fara da tsarin cewar mu saro izu mu haɗe zuwa ƙarshensa, sannan mu ƙara datso na gaba da shi. Mun yi izin Sabbi, mun shiga izin Amma a bara waccan, bara kuma mun tike zuwa ƙarshen izin Tabara. Yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ɗora daga farkon izin Yusabbihu, izu na 5 kenan. Kuma littafin da muke bibiya muke amfani da shi shine wannan tafsiri na Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malami a Sheikh Al'alim Al'allama Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. A tare da ni akwai babban alarama Malam Abdurrahim Magaji, zai ainihin wato ja mana ayoyi 5 ɗin farko na wannan sura. Muna fata Allah ya datar da mu, ya ba mu ikon faɗar daidai da fahimtar daidai da aikata daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am, jazakumullahu khaira. Wannan sura ita ce Suratul Jumu'a. Suratul Jumu'a a jerin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta 62, kuma sura ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita a garin Madina, kuma ita ce sura ta 110 a sauka. Ma'ana, in ka jera surorin Alƙur'ani da suka sauka zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce sura ta 110. Ma'ana, daga ita surori huɗu aka ƙara saukarwa, ta cikin surorin ƙarshe-ƙarshen sauka kenan. Sannan ayoyinta guda 11 ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da tsarkake kansa, ya ce: yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Dukkan wata halitta da take cikin sammai da wata halitta da take cikin ƙasai, duka suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allahn, in baka san wane ne ba, shine Al-Malik, mamallaki, Allah ya Al-Quddus, tsarkakakken sarki mai cikakken tsarki, Al-Aziz, mabuwayi gagarabadau wanda ya fi ƙarfin kowa da komai, Al-Hakim, mai cikakkiyar hikima wajen gudanar da al'amuransa ta yadda tawaya ko gyara baya biyo bayan hukuncinsa saboda hikimarsa subhanahu wa ta'ala. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Wannan ubangijin shine wanda ya aiko manzo a cikin ummiyai. In an ce ummiyai, ana nufin al'ummar da bata iya rubutu ba kuma bata iya karatu ba. Larabawa kafin zuwan addinin Musulunci ba sa karatu kuma ba sa rubutu, ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Sai Allah ya tashi rasulan, wani manzo na musamman. Wannan na kira ɗin a nan litta'azim, tana nuna girma. Allah ya taso wani manzo na musamman minhum, daga cikinsu, ya aiko shi don ya zo ya isar da saƙonsa ta hanyar ya tulu alaihim ayati, ya dinga karanta musu ayoyin Allah ta hanyar su iya karanta baƙin, su iya karanta Alƙur'ani mai girma. Wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, ya tsarkake musu ɗabi'unsu, ya tsarkake musu halayensu, ya tsarkake musu tarbiyyarsu, ya tsarkake musu ma'amalolinsu. Wa yu'allimuhumul kitaba, ya koyar da su iliman Alƙur'ani ɗin bayan ya koya musu baƙin, shine ya tulu alaihim ayati. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya sanar da su abin da baƙin ya ƙunsa, fassara kenan. Wal hikmata, da kuma hikima, su ne hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma gudanarwar rayuwarsa, wacce ita kanta fassara ce ta Alƙur'ani mai girma. Wa in kanu min qablu, duk da cewar a da can kafin zuwar wannan manzo na musamman da aka turo musu, lafi dalalin mubin, suna cikin wani ɓata mabayyani. Wa akharina minhum, da kuma ma wasu waɗanda suke daga cikinsu, lamma yalhaqu bihim, waɗanda ba su haɗu da su ba tukunna, amma nan gaba za su zo su haɗu da su, za su zo daga garuruwa daban-daban duk su karɓi wannan addini, Kuma su ɗosani wannan haske su koma da shi duk inda suke su yaɗa. Wa huwal azizul hakim, Allah shine mabuwayi, Allah shine mai hikima. Yadda ya tsara abubuwansa haka suke kasancewa. Zalika, wannan shari'a ta addinin Musulunci da wannan manzanci na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya turo zuwa ga wannan al'umma, da wannan alƙur'anin da ya saukar zuwa ga wannan manzan, da waɗannan ilimai na alƙur'ani da manzan yake koyarwa, da wannan hikima ta hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke ƙarin bayani na alƙur'ani, duka da aka ambata, fadlullahi, falalar Allah ce, yutihi man yasha, da yake bayar da shi ga wanda duk ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Malam sai mana bayani dangane da waɗannan ayoyi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce yusabbihu, ai yusabbihu lillahi wa yanqadu li amrihi, yana yin tasbihi ga Allah kuma yana jayiwa, yana biyayya zuwa ga umarnin Allah, wa yata'allahuhu, yana mayar da shi abun bauta, wa ya'buduhu, kuma yana bauta masa, jami'a ma fi samawati wal ard, dukkan wani abu da yake sama da dukkan wani abu da yake ƙasa yana yin wannan. In daga mutum da aljan da tsirrai da sandararrun abubuwa da abubuwa masu motsi da wanda ba sa motsi, da wanda ake gani da wanda ba a iya gani, da wanda ake ji da wanda ba a iya ji, duka suna bauta wa Allah ta hanyar mayar da shi shine kaɗai abin bautarsu, kuma suna girmama shi, suna ganin ƙimarsa, suna tsarkake shi daga dukkan abin da bai cancanta ba, kuma suna danganta masa abin da ya cancanta a danganta masa. Saboda me? Li'annahu al-kamil, saboda shi Allah shine cikakke, al-malik, mamallaki, allazi lahu mulkul alamil alawi was-sufli, wanda shi yake da mallakin duniyar sama da duniyar ƙasa, sammai bakwai da abin da ke tsakaninsu da abin da ke cikinsu, da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu da abin da ke cikinsu, gaba ɗaya mallaki ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa ya zama al-malik. Fal jami'u mamalikuhu, dukkaninsu bayinsa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda, laqad ahsahum wa addahum adda, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Komai bawan Allah ne. Duk wani abu wanda ba Allah ba, to sunansa bawan Allah. Babu wani abu wanda yake kama ko sa'a ko daidai ko makamanci ko aboki ko kini ko kina ko tanka da zai kari Ubangiji subhanahu wataala. Komai bawa ne na Allah. Shi shi kadai ne ya kaɗaita da sarauta da mulki. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce da manzo alayhi salatu wassalam, ka gaya musu ka ce Allahumma Allah malikal mulki, shine mamallakin duk wani mulki, tutil mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kai kake ƙwace mulki daga hannun wanda duk ka so, wa tu'izzu man tasha, kai kake buwayar da wanda ka so, wa tuzillu man tasha, kai ne kake kaskantar da wanda ka so. Man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. Duk wanda yake so ya zama mabuwayi, to buwaya gaba ɗaya ta Allah ce. Biyadikal khair.
Dukkan wani alheri yana hannunka ya Allah, innaka ala kulli shay'in qadir. To nan sai Allah ya ce al-malik, lalle ko shine mamallaki. Allazi dukkan halitta mamaliku bayinsa ne, wa tahta tadbiri kuma suna ƙarƙashin gudanarwar Allah, sai yadda ya so haka za su. Al-Qudus, matsarkaki mai girma, ai al-mu'azzam, abin girmamawa, al-munazzah, abin tsarkakewa, an kulle afatin wa naqasin, daga dukkan wata tawaya, daga dukkan wata matsala. Allah ya tsarkaka gabarin dukkan wata tawaya, Allah ya tsarkaka gabarin dukkan wata matsala. Al-aziz, mabuwayi, al-qahir, wanda ya fi ƙarfi, lil ashiya kullaha, ga dukkan abubuwa gaba ɗaya. Dukkan wani abu da ka sani a duniya, to Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfinsa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine mabuwayi mai ƙarfin iko wanda yake a saman bayinsa. Al-Hakim, mai hikima, fi khalqihi wa amrihi, a cikin halittarsa da lamarinsa. Fa hadhihi al-awsaf al-azima, mala ya ce kaga waɗannan sifofi masu girma, tad'u ila ibadatillahi wahda, suna kira zuwa ga abota wa Allah shi shi kadai, kada a haɗa shi da kowa cikin bauta. Daman shi tauhidin asma'i wa sifat da tauhidin rububiyya ai duk suna rakiya ne zuwa ga tabbatar da tauhidin uluhiyya. Saboda in ka yi tauhidin asma'i wa sifat, ka yi tauhidin rububiyya, to ba zai hana Allah ya sa ka wuta ba har sai ka tabbatar da tauhidin uluhiyya. Duk rigimar da annabawa suka yi da mutanensu har zuwa kan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam akan tauhidin tabbatar da tauhidin uluhiyya ne. Shine bayan ka yadda Allah shine kaza, shine kaza, shine kaza, to ka yadda kuma shi kaɗai za a bautawa. To a nan rigimar take, a nan rigimar take. In ka tabbatar da wancan tauhidin na asma'i was sifat, ka tabbatar da tauhidin rububiyya, to amfaninsa shine ya baka dama da iko na yin tauhidin uluhiyya. Shine ka yadda ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah, ba a yi wa kowa sujada sai Allah, ba a roƙon kowa sai Allah, ba a yi wa kowa ɗawafi sai Allah, ba a yanka don kowa sai don Allah, ba a addu'a a wajen kowa sai a wajen Allah. Dukkan waɗannan abubuwan na ibada ka yadda Allah kaɗai za a yi wa, ba a rantsewa da kowa sai da Allah. To shine ka tabbatar da tauhidin uluhiyya. To yanzu tauhidin ka na rububiyya ya maka aiki kenan. Ya maka aiki. Kai ne kake da kuɗi a aljihunka, amma kuma yunwa tana damunka, ka kasa yin maganinta. To kaga akwai matsala. Ya kamata wannan kuɗin na aljihunka ya kawar ma da wannan yunwar da kake ji. To shine ma'anar, to kawar da yunwa shine tauhidin uluhiyya. Wannan damar da ka samu shine tauhidin rububiyya, haska ma waye Allah, shine kaza, shine kaza. To yanzu da ka san shine Allah haka yake, to me ya kamata ya biyo baya? Shi kaɗai za a bautawa, ba za a haɗa shi da kowa ba a cikin bauta. Ina fata mun fahimta. To wannan Allah da za a bauta wa shi kaɗai ɗin, shi ya aiko da bayanin yadda za a bauta masa ɗin. Bai bar mu haka kara zuba ba, sai ya aiko mana da wanda zai koya mana. Ta wace hanya? Sai Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina. Shine wanda ya aiko a cikin mutane wanda ba sa iya karantawa, ba sa iya rubutawa, amma sai ya so su da alheri, sai ya saukar da alherin daga cikinsu. Ya aiko musu da wani manzo na musamman, ya tulu alaihim ayati. Mala ya ce almuradu bil ummiyin, abin da ake nufi da ummiyin, allazina la kitaba indahum, wanda babu littafi a wajensu balle su karanta. Wala asara risalatan min al-arab, kuma babu wani gurbi na manzanci na daga Larabawa, wa gairihim, da wasunsu, su ake kira da ummiyin. Mimman laisu min ahlil kitabi, waɗanda ba mazowa littafi ba, Ma'ana su ba Yahudawa ba ne ba, balle a ce suna da littafin Attaura. Su ba Kiristoci ba ne, balle a ce suna da littafin Injila, ba Nasara ba ne ba. Saboda haka ba su da wannan. Famtanna Allahu ta'ala alaihim, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu baiwa, ya yi baiwa a gare su, minnatan azima, da baiwa mai girma, a'azama min minnatihi ala ghairihim, sama da duk wata baiwa da ya yi wa wasu wanda ba su ba. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, ko hakika Allah ya yi baiwa ga muminai, iz ba'atha fihim rasulan, tunda ya aiko musu da manzo daga cikinsu. Can ma sai ya ce me? Yatlu alai min anfusihim, ko daga cikinsu, mai jin yarensu, mai magana da irin maganarsu, mai sa kaya irin nasu. Sun san waye mahaifinsa, sun san wace ce mahaifiyarsa, sun san ina ne gidansu, sun san ƙabilarsa, sun san faɗi tashinsa. Duk shine ma'anar minhum ɗin. Sun saba da shi, sun yi mu'amala da shi, sun ci tare da shi, sun sha tare da shi, sun san komai nasa, sun san shi fiyas yake, ba wani abu da za a layance musu a tattare da shi. Kuma sai ya zo ya tulu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. To wannan baiwar babu sama da ita, li'annahum adimuna lil ilmi wal khair, saboda a da ba su da ilimi, ba su da wani alheri, ba su da wani sani, ba su da wata fahimta ta ci gaba ta addini. Wa kanu min qabl, ada su sun kasance fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani, ba su ma san kansu ba a fuska ta addini, ba su san su Yahudawa ba ne ko su Kiristoci ne ko su Majusawa ne, kawai rayuwa suke haka kara zube. Ka ko ba batan da ya kai wannan. Amma sai Allah ya tsamar da su, mu ma ya sa muka ɗosani hasken, muka biyo gurbinsu. Allah mun gode maka da yawa. Wa kanu min qablu fi dalalin mubin yata'abbaduna lil asnam, suna bautawa gumaka. Akwai batan da yafi hoto gunki? Ka sassako abu da hannunka, ko ka je kasuwa ka siyo, kuma ka zo ka kafe a gidanka ka ce wa shine Allahnka. Ka ga ba batan da yafi wannan. Wal ashjar, wasu kuma suna bautawa bishiyoyi, kamar masu zata anwaɗin ko mabociyar rataye. In ji hadisin Abu Humaydin Sa'idi, ya ce mun tafi zuwa yaƙin Hunainu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga mushrikai suna da wata magarya da suke zuwa in za su yaƙi sai su rataye makamansu a jiki, suna neman albarkarta. Wai a jikin bishiya za ka nemi sa'a zuwa yaƙi, kai ka ji ba. To haka ba suke a da. Ya ce mu kuma farkon shiga musulunci ne, kawai sai muka ce ya Rasulallah, ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwatin. Ya ma'aiki, ka sama mana mu ma bishiya wacce za mu dinga rataye makamanmu muna neman albarka, kamar yadda su ma arnan nan suke da bishiya da suke ratayewa su nemi albarka za su yaƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah, innaha sunan. Sarki ya tabbata ga Allah, ga fa kwafin nan, ai wannan kun kwafi jahiliya kenan, kun kwafi kafirai kenan. Latatta ai wannan shine irin abin da kuka faɗa yayi daidai da kamar yadda Banu Isra'ila suka ce da Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Da Annabi Musa ya ce musu innakum qaumun tajhalun, kun zo da wata. To haka ba suke bautar bishiyoyi, suna neman albarkarsu, wasu kuma bautar dutse, wasu kaza. To amma Annabi sallallahu alaihi sai ya saita su, sai ya nuna musu duk wannan ba daidai ba ne, duk wannan shirme ne, ku dawo a bauta wa Allah wahdahu la sharika lahu, fakat kawai Allah kadai ake bautawa, a wajen Allah kadai ake neman albarka. Sai ba abin da Allah ya ce wannan mai albarka ne, ku nemi albarkarsa, kamar shi Annabi Muhammadu din sallallahu alaihi wasallama. Ko To amma duk abin da ba a shari'a ba ta ce mai albarka ba ne, ba da wata albarka. Shi ma abin da shari'a ta ce mai albarka ne, irin yadda ta ce mu yi tasarrufinsa da iya haka za mu, ba za mu ƙara ba, za mu rage ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka ba su da shari'a, ba su da addini, amma sai annabi ya zo, wa yatakhallaquna bi akhlaqi sibai. Malam ya ce annabi ya zo ya tarar da su suna ɗabi'antuwa da ɗabi'un kyarkece, ɗabi'un namun daji, abbariya, masu cutarwa, wanda za a ga kawai duk wanda ya fi ƙarfi kawai shine oga, duk wanda aka fi ƙarfi kawai shine abin tausayi. Ko yanzu a daji wannan ya cinye wannan, wannan ya cinye wannan, ko to ba haka ba ne ba? To shine jahiliya, asalin jahiliya kenan, asalin ɓata kenan. To shine kuma me? Shine kama karya, ko shine me ake cewa yanzu a zamanance? Jari hujja, jari hujja. Magana ba za a ji ba sai kan kana da shi, sai a ji maganarka. Ka fi ƙarfin kowa, sai ka sarrafa kowa. Kana da data a hannunka kenan, ko kana da mulki, ko kai babban ɗan siyasa ne, ko kana da kuɗi, ko kana da makamai, ko kana da yara 'yan daba masu kashe mutum, to shikenan sai a dinga shakkar ka zama kai ne oga. To haka can jahiliya ta faro, to haka kuma duniya za ta koma ƙarshe. Shine yanzu duk abin da muke gani yana faruwa na zubar da jini da waye da sauransu, abubuwa na rashin mutunci da ake yi, na rashin tarbiyya, na rashin ɗa'a, duk jahiliya ce take dawowa. Ai shine ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban. Allah ya kyauta. Saboda haka ɗabi'u na namun daji, a haka duniya ta fara, kuma haka za ta ƙare a ƙarshe. Allah ka sa mu gama lafiya. Ya qulu qawiyuhum da'ifahum, ka gani ba haka ba ne mu yanzu? Ƙarfa sai ya dinga cinye rarrauna. Haka namun daji suke yi. Kura ta cinye barewa, ko ita ma an ta je ruwa shan ruwa kada ya haɗiye ta, ko makamancin haka. Zaki ya cinye kaza, haka dai kowa wanda duk ya fi ƙarfi to shi zai cinye na ƙasa da shi. Ba tausayi, ba ɗaga ƙafa, ba afuwa, ba rangwame. To annabi ya zo sai ya saita su, sai ya dawo da su daidai, ya daidaita al'amura, ya shimfiɗa adalci, ya gyara duniya, ya karkaɓe waɗannan abubuwa, komai ya dawo saiti garau, ake tafiya tsaf. Daga baya kuma tafiya ta tafiya, sai abubuwa suka dinga ƙara dawowa. Yanzu a ce ɗan adam a jejeji ana cinikinsa da waya, kai da ɗan uwanka ko mahaifinka ko matarka ko ɗanka, wai cinikinsa kake, nawa za a baka, nawa za ka bayar a baka, nawa kaza. Haba da Allah da annabi. Ko a can jiya jahiliya ma ba yi haka ba. Sai dai a tare mutum a ƙwace masa ɗan abin da yake da shi, ko a mamake shi, ko in kisa ne a kashe a jere. Amma cinikin ɗan adam ƙarara, ɗan adam yana cinikin ɗan adam, ko ba bawa ba, ba kasuwar bayi ba. Allah ya sawaka, Allah ya sawaka. To haka suka dinga yi, suna cin juna a da can. Wa qad kanu fi gayatil jahil, mala ya ce su fa da suna maƙurar jahilci bi ulumil anbiya'i, da ilman annabawa ban san komai ba. To kaga mu ɓannan mu mata yanzu sai ta fita da su ba su da ilimin komai, shi yasa duk ɓannan da suka yi ma da sauƙi. To yanzu ba komai an san shi, ilimin komai gashi nan a ko ina kake zo za ka ɗiba, ka kwasa, ka saurara, ka ji, amma sai kuma ake takewa. Ka gani? Yasa ɓannan yanzu tafi, dan ma Allah yana da haƙuri. Fa ba'atha Allahu fihim rasulan minhum, sai Allah ya aiko musu da manzo daga cikinsu, ya arifuna nasabahu, sun san nasabarsa, sun san shine Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdul Muttalib.
ɗan Hashim, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, su Kusayu, su Kilabu, su Ka'ab bin Mura bin Lu'ay bin Galib bin Fihr bin Wa'il, duk an sani. Daga nan har zuwa ka je kan Ma'addi, ka zo kan Adnan. In za ka zarce ma ka tafi kan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. In za ka zarce ma ka tafi har can Annabi Nuhu ɗin, ka zarce ka ƙara gaba har zuwa ga Annabi Adam. Nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan cikakkiya cif, sai dai akwai mai ɗan shakku a wajen ruwayoyin, amma dai an rubuta sunayen, an rattaba, an ajiye, sai dai ka je ka karanta, an sani ko. To wanda aka ba wani mutum da aka sani a duniya kamar yadda aka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Samun mutumin da aka san shi, aka san waye shi, babu kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Komai nasa an sani, kai hatta adadin furfurar kansa akwai wanda suka girgita, da yanayin tafiyarsa, da yanayin kaza, komai sai da aka rawaito mana, komai da ma'ana komai. Wasu abubuwan ma da kake ganin ba sai an faɗa ba, to an faɗa. Allahu akbar. Shine ma ya arifuna nasabahu wa awsafahu aljamila, sun san nasabarsa, sun san siffofinsa kyawawa, wasu duka kuma sun san gaskiyarsa. Shi yasa ma suka ambace shi da al'amin, amintacce, kololuwa kenan. Wa anzala alaihi kitabahu, kuma Allah ya saukan masa da littafinsa, ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta ayoyinsa a gare su, alqati'a, yankakku, almujiba lil iman, wanda dole a yi imani da su, wal yaqin, kuma a yadda a miƙa wuya, a tabbatar, a sakankance. Wa yuzakkihim, ya tsarkake su, bi an yufassila lahum al akhlaq al fadila, ta yadda zai fayyace musu ɗabi'u na falala masu kyau, wa yahussahum alaiha, ya zaburar da su akan kyawawan ɗabi'u, wa yuzjirahum anil akhlaqir razila, ya tsoratar da su ga barin miyagun ɗabi'u, kamar yadda annabin da kansa ya faɗa, ya ce innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Yace ku sani fa kawai, tabbas haƙiƙa ni an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Abin da na zo yi kenan, in tabbatar da kyawawan ɗabi'u, in kori munanan ɗabi'u. Aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yi kenan. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewar shi ɗin yana da ahaliyar yin wannan aikin, da ya ce me? Wa innaka, lalle tabbas haƙiƙa kai ɗin nan ya Rasulullahi, la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u masu girma. Saboda wannan ɗabi'un ma da suka inganta shi, ya zama ingantacce, ya zama gyararre, ya zama nutsatse, ya zama fayyatacce, nagartacce, sai da Allah ya rantsuwa da rayuwarsa, ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka kai Annabi Muhammad, saboda komai na rayuwar tasa mai kyau ne, komai fes yake, babu abin zubarwa, babu abin jefarwa. Kai hatta abin da ma kake ganin tunani ba zai zo zuwa kansa ba, to fes yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daidai da zagaya wasu su annabawa, ka san ba a cewa najasa, ya a ce raguwa. Ai akwai baiwarsa da ta sha da daddare, ya yi fitsari a ko ta je ta ɗauka, ta zata ruwa ne, saboda fes yake, ba wata matsala, ta kwankwaɗe. Ya zo duba ya ce haka, ta ce haka, za ce to ba za ki ƙara ciwon ciki ba har abada. Kuma aka ce bai Allah nan ko naƙuda ba ta yi, saboda falalarsa. Sai komai nasa, komai ma'anar komai, kawai kaka togace wani abu, kawai mai kyau ne. Allah mun gode ma da kayo mu cikin al'ummarsa. Eh, mu ma mun ɗan ɗausa na hasken. Allah mu ne maka godiya. Allah ka ba mu ikon ƙara ƙanƙame shi da biyayya a gare shi da sansa. Ya aiko mana shi, Allah mun gode da wannan kyauta da kai mana.
To sai ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, yake kuma sanar da su littafi, wal hikmata, da hikima, ai ilmul kitab, ai ilmul kitab, ai ke sanar da su ilimin alqur'ani din, was sunna, da sunna, al mushtamil ala ulumil awwalin wal akhirin, wanda ya tattaro ilman na farko, wal akhirin, da na ƙarshe wanda za su biyo baya. Annabi sallallahu ya ba da labari dangane da abin da ya faru kafin ya zo, sannan kuma ya ba da labarin abin da zai faru bayan ya bar duniya na alamomin tashin alkiyama. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma suna nan ana ta gani. Hatta abin da zai faru a tashin alkiyama ma, har 'yan aljanna su tafi aljanna, har 'yan wuta su tafi wuta, da abin da zai faru a cikin wutar da abin da zai faru a aljannar, duk Annabi sallallahu ya gama bayani, ya fayyace komai. Allah ya saka masa da alkhairi. Shine nan malam ya ce fakanu ba'da hadha ta'limi wa taskiya, sai suka zamo bayan an koyar da su, bayan an tsarkake su, min a'lamil khalqi, sun fita daga wancan gidan na jahilci, sun dawo wani sabon gida na ilimi, sun fi kowa ilimi. To wannan ummiye din da Allah ya aiko annabi a cikin su, su ne ba suka yi imani, suka karɓi shari'a, suka karɓi addini, ko ba haka ba? Sai suka zama sahabbai. To sahabbai kuma su ne a'lamul khalqi fi hadhihi al-umma, sun fi kowa ilimi a cikin wannan al'umma. Sahabban annabi su ne suka san duk abin da ya kamata a sani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna masala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm. Haƙiƙa kwatankwacin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi, kama sali gaisu, kamar wani ruwan sama ne mai yawa, asaba arban, sai ya zuba akan wata ƙasa. To ƙasar sai ta kasu gida uku. Wata sai ta sha, tsarkakakkiya ce, sai ta sha, sai ta fitar da tsirrai, sai mutane suka amfana, suka ci abinci, dabbobi ma suka zo suka amfana, suka ci ciyawa. Wata ƙasar kuma sai ta zamo ta yi watsar da wannan tsandauri ce, ba ta riƙe ruwan ba ko ba ta fitar da tsiron ba. Kaga rana kenan can suka kau da kai, suka ƙi yarda da abin da ya zo da shi. Wata ƙasar kuma sai take da kwazazzabu, sai bayan ta sha ta ƙoshi kuma sai ta ajiye ruwa, sai mutane suka dinga zuwa suna amfana, su sha, su ɗiba, su shuka, su shayar da dabbobinsu, su amfana. To wannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi imanin, sun nutsa a cikin imanin, kuma su sun amfana, kuma sun amfanar da wasu, sun yaɗa addini, sun kai shi duk inda ma bai shiga ba, sun kurɗaɗa sun kai. To su ne a'lamun nas, sun fi kowa ilimi. Bayan kuma da kafin zuwan Annabi sun fi kowa jahilci, shine ummiyina ɗin. To yanzu kuma sun dawo me? An cire musu wacce rigar, an sa musu wata sabuwar riga ta me? Ta malinta. An naɗa musu wani rawani na me? Na imani. Shikenan sai suka zama a'azamul khalq ba'da al-anbiya, sun fi kowa girma, sun fi kowa kima, sun fi kowa daraja. In dai ba annabi ba ne mutum, to sai dai ya biyo bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu a aqida mu ahli sunna, ba wani malami, ba wani shehi, ba wani wali, ba wani wanda ya fi sayyidina Abubakar duk duniya. Bayan nan sai ka kawo Umar, bayan nan sai ka kawo Usman, bayan nan sai ka kawo Sayyidina Aliyu, bayan nan sai ka kawo ragowar cikon goman ashara ɗin nan da aka musu, cikon shida da aka musu bishara lokaci ɗaya, sai ahalu bai'atu Ridwan, sai ahalu kaza, sai ahalu Badar, sai ahalu kaza. To sai ka ce kuma gaba ɗaya muhajirai su ne lamba ɗaya, sannan me? Sannan al'ansar, sannan me? Sannan sauran 'yan sauran garuruwa wanda suka biyo baya. Sannan duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sau ɗaya tak kuma ya yi imani da Annabi, to ya fi duk mutanen duniya daraja wanda ba su haɗu da Annabi. Wannan ita ce aƙidar mu ta Ahlus sunna, ba wani kwana-kwana, ba ɓoye-ɓoye.
Da haka mun fi kowa san Annabi, kuma mun fi kowa sanin darajar Annabi, mun fi kowa sanin waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa muke kwaikwayon sa, komai namu muke so mu kwatanta irin na manzon Allah gwargwadon ikon. Ba ma ganin wani mutum shine a tsakankaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, sai dai sahabbansa wanda suka zauna suka koyi karatun a gabansa, su ne kawai tsanin in mun to ala haddasana wani, haddasana wani, aka ce ana Abi Huraira, haddasana wani, haddasana, aka ce an Anas bin Malik, haddasana wani, haddasana. Amma ba wai wani ya ce yayi mafarki mana kaza zai gaya mana, a'a, kawo rijalu kawai. Wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, wane a zahiri, a raye, a farke, ido biyu, a rubuce, a karance, kawai shine ilimi. Amma ba wai ya kwanta bacci ya yi mafarki wata zungureriyar mota ta zo, ga wani shehi wane ya fito a ciki, ba mai tuƙi ko da mai tuƙi ko ba mai tuƙi ko a ba ruwanmu duk ajiye wannan. Mai Annabi ya ce ta hanyar sahabbansa, ta hanyar tabi'ai, tabi'u tabi'u na su Imam Malik suwaye, duk ta nan tiryan tiryan, zahiri ga zahiri. Ai ba ya ka shiga ka yi bacci ka tashi sannan za a yi addini. To wannan shine gaskiyar magana. To sahabban Annabi sai suka zama sun fi kowa ilimi saboda sun koya direct daga wajensa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Min abal kanu a'immata ahlil ilmi wa dini. Kaji mala ya ce sai suka zama su ne jagororin ilimi, su ne jagororin addini. Wa akmalul khalqi akhlaqan, sai suka zama sun fi duk wata halitta kyawawan ɗabi'u, su sahabban Annabi fa. A itikadin mu na Ahlus Sunna, duk duniya ba mutanen kirki kamar sahabban Annabi. Dan Shi'a shine ya ce duk duniya ba mutanen banza kamar sahabban Annabi. Dan Shi'a kenan. Sai ya kama wannan ya zaga, ya kama wannan ya tsine, ya kama wannan ya la'anta. Amma mu a wajen mu ba wani malami wanda yake da ƙwarewa a wajen tarbiyya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa tarbiyyar da yawa sahabbai sai ta zamo ta fi duk wani malami da ya tarbiyya a duniya, bai kai Annabi iya tarbiyya ba. Da haka sahabbansa sai suka zamo sun fi kowanne ɗaliban kowace makaranta tarbiyya. Ina fata an gane. Saboda idan ka ce ba su da tarbiyya, to akwai laifin malamin su a ciki. Dole. Ko ya koya musu ba su iya ba, ko kuma bai iya koya musu ba, ko kuma su ɗin ba su koya ba. To a cikin biyu sai an yi. To wa ya zaɓa wa Annabi sahabban? Shine Allah. Yadda Allah ya zaɓo Annabin, haka ya zaɓa masa wanda za su taya shi aikin. Kuma har ya mutu yana yarda da su, yana tsakankaninsu, suna kewaye da shi. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata ka kudirce a ranka. Duk duniya ba wasu mutane masu falala da daraja da suka kai almajiran farko wanda suka yi karatu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine mala ya ce wa ahsanuhum hadiyan wa samtan, sun fi kowa kyawun shiriya da ɗabi'a. Itaddu bi anfusihim, sun shiryu da karan kansu. Wa hadu gairahum, sun shiryar da wasunsu ma. Fasaru a immatal muhtadina, sai suka zamo shugabannin shiryayyu. Wa qadatul muttaqina, sai suka zamo jagororin masu tsoron Allah. Falillahi ta'ala alaihi, Allah maɗaukakin sarki shi ya ba su wannan. Da me? Bi ba'athihi hadha rasul, ta yadda ya aiko musu wannan manzo, akmala ni'matan wa ajalla minha, shi yasa ya ba su mafi cikan ni'ima kuma ya ba su mafi ɗaukakar kyauta. Allah mun gode ma da wannan kyauta. Wa qawlu, faɗin Allah da ya ce inji malam, wa akharina minhum, wasu kuma suna daga cikin su, lamma yalhaqu bihim, amma ba su haɗu da su ba. Ai wamtanna ala akharina min gairihim, ai Allah ya yi baiwa ga wasu ma waɗanda ba waɗannan sahabban ba, ai min gairil ummiyina, ba waɗannan Larabawan da a da ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Mimman ya'ti ba'dahum, da waɗanda za su zo a bayansu, irin su mu kenan ko? Wa min ahlil kitabi, daga ma mazuwa littafi da za su zo su ajiye su zo su yi imani da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lamma yalhaqu bihim, ba su haɗu da su ba tukunna yanzu. Ai fayamunnu bashira da'awatar rusuli, to Allah ya yi baiwa da bisharar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ce wa yahtamilu, zai iya yiwa, annahum lamma yalhaqu bihim fil fadli, yana nufin ba su haɗu da su ba a falala, ma'ana falalar wa'ancan sun yi fintinkau ga barin mu da za mu biyo bayansu. Mala ya ce zai yi wa abin da yake nufi kenan da wa akharina minhum, akwai wasu ma da za su zo a nan gaba, wasu daban, minhum, su ma suna cikinsu, na kasantuwarsa al'ummar annabi ɗaya, na kasantuwarsu musulmai gaba ɗaya. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha, ko dukkaninmu sunanmu musulmai, dukkaninmu sunanmu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma me? Lamma yalhaqu bihim, ba ma za mu iya cin musu ba, ba za mu iya tadda su ba, ba za mu iya kamo su ba, sun mana fintinkau, sai dai mu biyo bayan su a sannan a hankula. Malai ce zai iya yiwuwa haka yake nufi. Fi zamani, da za su zo a zamani nan gaba, wa ala kullin, in ma dai mun ɗauka duka gaba ɗaya. Fakilal ma'anayaini sahihun. Malai ya ce duk ma'anonin guda biyu in an ɗora su akan ayar ta inganta. Cewar Allah ya yi baiwa ga sahabbai da suka rayu tare da manzon Allah, wanda a da ba wannan hasken, daga baya Allah ya yi ko annabi da hasken suka samu suka karɓa, wannan yayi. Sannan kuma Allah ya yi baiwa ga mu da muka biyo bayansu, mu ma muka ɗosani hasken, mun gode wa Allah. Shi ma wannan fasara ce, fasara ta farko kenan. Fasara ta biyu, Allah ya yi baiwa ga mutanen farko, su ne sahabban annabi, wanda a da ummiyai ne, daga baya Allah ya ba su ilimi ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka zama jagororin al'umma. Sai kuma mu da muka zo daga baya muka karɓi musuluncin muka shiga, ba za mu taɓa iya haɗuwa da wa'ancan ba, sun riga sun mana nisa, sun mana fintinkau. Amma sunan mu ɗaya musulmi, sunan mu ɗaya al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a ƙarƙashin tuta ɗaya za a tashe mu, amma me, suna nesa da mu a wajen daraja. To ya ce kowace fasara aka ɗauka ta inganta. Allah ya sa mu dace. Fa inna allazi ba'atha Allahu fihim rasulahu, domin waɗanda Allah ya aiko manzo a cikin su, wa shahadu, suka gan shi, wa basharu da awatahu, suka rungumi da'awarsa, hasala lahum min al-qasa'is wal fada'il, sun samu keɓantattun abubuwa da falala daban-daban, ma la yumkinu ahadan an yalhaqahum fiha, wanda wani ba zai iya haɗuwa da su a cikin wannan falalar ba. Wa hadha min izzatihi wa hikmati, wannan yana daga izzar Allah da hikimar Allah, haythu lam yatruk ibadahu hamalan, ta yadda Allah bai bar bayinsa sun zauna kara zuba ba. Bai bar su sun zauna kara zuba ba, wala sudan, bai bar su haka sakaka ba, bal ibta'atha fihim rasul, bari dai sai da ya aiko musu da manzo, wa amarahum, ya umarce su, wa nahahum, ya hane su. Wa zalika min fadlihi alazim, wannan yana daga cikin falalarsa mai girma, allazi yutihi man yasha, wacce yake ba wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayansa. Wa huwa afdalu min ni'matihi alaihim, kuma Allah subhanahu wata'ala shine mafi falala sama da ni'imar da yayi a kansu, bi afiyatil badan, da lafiyar jiki. Wannan falalar da ya musu ta aiko manzo cikinsu tare da littafi ya koyar da su, ya musu bayani, ta fi falalar da ya ba su ta lafiyar gangar jiki. Wasi'atin riziki, ta fi falalar da ya ba su ta yalwar arziki. Wa gairi zalika, da wani wannan, minan ni'amid dunyawiyya, na ni'imomin duniya da Allah yake tarawa bayi.
Fala a'zama min ni'imati dini, to babu wata ni'ima mafi girma sama da ni'imar addini, allati hiya maddatul fawzi, wacce ita ce sinadari na samun cin nasara da samun rabauta wa sa'ada da cin nasara al'abadiyya ta dindindin, ta samun gidan aljanna in an tashi alƙiyama ranar lahira. Wannan ita ce mafificiyar ni'ima, ita ce mafi ɗaukaka, ita ce mafi girman falala da Allah ya yi wa bayi. To alhamdulillah, wannan shine a kaɗan daga cikin bayanin ma'anonin waɗannan ayoyi da muka ja a yau. Abinda muka dace muka faɗi daidai, Allah ta'ala ka haɗa mu a ladan baki ɗaya, kuma Allah ka sa mun fara wannan tafsiri a sa'a. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ka ba mu ikon ganewa da gyarawa a nan gaba, kuma ka yafe mana. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Rabbi a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Rabbi a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Rabbi a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.